Ba za ka gane mutum ya samu tarbiyya ba sai ya tashi aure. Zai ɗauko matar da zai aura a kawo ta public, ta sa gown kayan arna, babu gyale, babu hijabi, wata ma babu ɗan kwali, a gaban mutane mutum sama da 1000 ana mishi ganga, ya riƙe hannun yarinyar yana juya ta haka. Fi sabilillahi fa. Idan aka samu iyaye marasa tarbiyya, uban ya taso shi ma yana rawa da ƴarsa, yarinyar uwar ta fito na rawa, uwarsa ta fito, ubansa ya fito ana rawa. Ka duba a wajen akwai wani bidiyo da wani ya taɓa tura min. Miji ne ya zo, aka zo wajen irin wannan dinan da matar tana da rawan fitsara, mijin ma kallon ta yake na mamaki. Kaga yana so tun yanzu yana aure irin yaron da zai haifo kenan ai. Introduction ne yayi. Yanzu kaga yana aure cewa yanzu idan Allah ya bashi ya mace kenan, in aka tashi mata aure, wannan abin da uwar yarinyar nan take yi, shi ya ɗauka wa Allah irin islamiyya ta kirki ce. Ashe maganan Allah ne fa. Ba a gane clean kalan mace wallahi sai ya tashi aure. Maganan Allah muke.